بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, ina mana barka da wannan lokaci. Sannan ina fata Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi dukkan ibadunmu kuma ya sanya mu a cikin bayansa waɗanda ba za su aikata wani aiki ba face sai sun san hukuncin Allah akan wannan aiki ɗin. Insha Allah ta'ala yau muna tafe da wasu mas'aloli wadda za mu yi magana a kansu guda biyu. Mas'alar da za mu yi magana a kanta na farko ita ce, menene bambancin tsakanin azumi na haƙiƙa da kuma azumin fiƙihu? Kamar yadda muka sani, kowane abu akwai yana da haƙiƙa, sannan kuma akwai ɓangaren hukunce-hukuncen kowane abu a shari'a. To yanzu tunda muna cikin watan da azumi yake da muhimmanci ta Sha'aban, sannan kuma a nan gaba watan da ke gabanmu wata ne na Ramadan, kaga wata ce da azumi wajibi ne, ba ma yana da muhimmanci kaɗai ba ne. To menene bambanci tsakanin waɗannan azumomin guda biyu? Yanzu kafin mu tafi zuwa ga wannan, zan ba da misali da sallah. Kamar misali yanzu sallah. Sallah tana da hukuncinta na fiƙihu, shine sallah wajiba ce, sannan kuma ga yadda ake yin ta, waɗannan ayyuka waɗanda suke sanannu ne a wurin mai sallah. Kowane musulmi ya san wannan. To amma menene bambanci tsakanin sallan haƙiƙa da kuma sallan fiƙihu? Sallan haƙiƙa ita ce wanda Allah madaukakin sarki yake gaya mana a cikin littafinsa mai tsarki, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lalle sallah tana hani zuwa ga alfasha da kuma munkari. To kaga yanzu haƙiƙanin sallah ita ce wacce take hani zuwa ga alfasha da kuma munkari. Kenan yanzu da mutum zai ga cewa yana sallah amma kuma yana aikata alfasha da munkari, to dole ne ya zama da cewa in ma ya zama baya yin sallan ta haƙiƙa, ko kuma ya koma ya ga cewa shin wanda ya ce masa sallan tana hani zuwa ga alfasha da munkari da gaske ne? To kaga wannan kuma tabbatacce ne, tunda mene, tunda a cikin littafin Allah ya zo, Allah madaukakin sarki ne ya faɗa, Allah kuma baya ƙarya wa iyazu billahi, sannan kuma baya wasa. Dan haka da ya ce sallah tana hani zuwa ga alfasha da munkari, tabbas tana hani zuwa ga alfasha da munkari din, sai dai in mutum bai yi sallan a haƙiƙanin sallah ba. To wannan misali ne akan abun da ya shafi sallah. Haka nan yanzu abun da za mu yi magana akan sa shi azumi. Azumi yana da ɓangare na fiƙihu, yana da kuma ɓangare wadda shine haƙiƙanin azumi. Menene ake nufi da haƙiƙa? Shine abun da ake so a samu dangane da shi azumi ɗin. Yanzu shi mai yin azumi, me ake buƙata ya kai zuwa gare shi? Na farko shine Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin littafinsa mai tsarki cewa kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku yin azumi. An rubuta a kanku azumi, azumi wajibi ne a gare ku. Wannan hukuncin azumi a fiqihu kenan. To amma menene haƙiƙanin azumi wadda idan mutum ya yi azumi a haƙiƙa wadda ake buƙata Allah madaukakin sarki ya wajabta masa zai samu, wadda shine zai zama haƙiƙan mai azumi? Shine inda Allah madaukakin sarki yake cewa la'allakum tattaqun. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. To wannan shine haƙiƙanin azumi. Shine mene? Duk wanda yake azumi, to wannan azumin dole inda yana yin azumin da gaske, dole ne ta kai shi zuwa ga takawa. Kenan da mutum misali za mu kaddara wa iyazu billahi zai yi azumi, misali ya yi azumin nafila, ya yi azumin Ramadan, sai dai kuma bayan Ramadan ta wuce sai ya duba ya ga ai bai da takawa, bai da tsoron Allah a tare da shi, bai samo wani abu na tsoron Allah a tattare da shi ba. To wannan fa ya tabbata cewa ya yi azumi ne azumi irin azumin fikihu, amma ba azumin da ya yi ba azumi ne na haƙiƙa ba. Menene bambanci tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu? Shine wanda ya yi azumin fikihu, ya yi azumi misali bai ci abinci ba, bai aikata duk wani abun da yake haramta, Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mai azumi ya yi shi ba, bai aikata wannan ba, bai ci abinci ba, bai sha ruwa ba, bai kusanci iyalinsa ba, ba wani abun da ya aikata wadda yana cikin abubuwan da suke karya azumi tun daga ketowan alfijar har zuwa faɗuwar rana. To wannan azumi ne azumin fikihu. Mai azumi kuma na haƙiƙa shine wadda in azumi ya wuce, sannan a cikin azumin ma zai tabbatar da cewa eh lalle yanzu tsoron Allahnsa ya ƙaru, ba kaman da ba. Dole ne in ka shiga azumi Wannan wata ta azumi ta zama maka kaman makaranta ne. A ƙarshe abun da zaka samu shine result. Wannan shine yanzu misali mutum ya je ya shiga makaranta, jami'a ya shiga ko secondary ya shiga ko primary ko ma wace irin makaranta ya shiga. A ƙarshe abun da zai kai zuwa gare shi shine zai samu sakamako, za a bashi result. Daga lokacin da ya zo ya nuna ma result ɗin nan, sannan kuma wannan zaka ce eh lalle yayi secondary school ko kuma zaka ce yayi jami'a. Amma kuma da zai zo a bashi alli misali in a Najeriya ne, in a wuraren da suka ci gaba ne ko kuma makarantun da suka ci gaba a bashi maka a ce to ya karantar akan abun da ya karanta, sai ka ji yana karantarwa yadda ya dace, bilhassali ma yana ba da mamaki akan karantar wanda yake yi. To wannan za a ce shine hakikanin wanda ya yi jami'a, ko kuma za a ce tabbas wannan a hakika ya secondary school. Amma da zai zama na cewa misali mutum yana da result ɗin jami'a, amma da za a bashi ya karantar ko kuma da za a tambaye shi akan abun da aka koyar da shi, za ka ji shi zero yake. To kaga wannan ya dai yi jami'a, amma a hakika bai samu abun da ake bukatan wanda ya yi karatun jami'a ya samu ba. To haka nan azumi, za ka iya yin azumi, eh ka yi azumi, Allah ba zai hukunta ka a matsayin wadda ya ƙi yin azumi ba. Amma sannan kuma na biyu zai iya yin azumi ya zama na cewa ya samu haƙiƙanin abun da ake da buƙata bawa ya samu akan azumi, shine mene? Ya samu taƙawa. Kamar yadda mai sallah haƙiƙanin abun da ake buƙata ya samu shine mene? Shine abun da ake buƙata shine ya samu ta hana shi zuwa ga aikata alfasha da kuma munkari. In ya zama bai samu wannan ba, to tabbas bai samu haƙiƙanin abun da ake da buƙata akan abun da ya shafi sallah ba. Haka nan mai azumi in dai bai samu ƙaruwan tsoron Allah, bai samu tsoron Allah ba, to tabbas wannan ya dai yi azumin fiqihu tunda bai ki aikata azumi ba, amma kuma mene? Amma kuma bai aikata, bai samu abun da haƙiƙanin azumi take bayarwa ba, shine tsoron Allah. Don haka dole mai azumi na haƙiƙa ya zama na cewa azumin nan ya ƙara masa tsoron Allah, ya kai shi zuwa ga tsoron Allah. Wannan shine abun da ya shafi bambanci tsakanin abubuwan nan guda biyu, bambanci tsakanin azumin fiqihu da azumi na haƙiƙa. Azumin fiqihu shine wanda mutum zai kame daga ketowar alfijir zuwa faɗuwar rana, bai aikata wani abun da zai karya masa azumi ba. Azumi na haƙiƙa kuma shine azumin da mutum zai yi ya zamana cewa ya ƙara masa tsoron Allah, kamar yadda haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, an rubuta mana azumi, an wajabta mana azumi, la'allakum tattaqun, ko za ku samu tsoron Allah. To kaga haƙiƙan abun da ake da buƙata shine ka samu tsoron Allah, ba wai ka sha kishi da yunwa kaɗai ba. Wannan shine abubuwan abun da za mu fara magana a kansa na farko. Sannan abun da za mu yi magana a kansa na biyu shine abun da ya danganci abubuwan da ake da buƙata mutum ya kiyaye yayin da yake azumi. Kamar yadda muka sani, akwai abubuwan da suke muharramat ne, haramun ne mutum ya aikata su a matsayinsa na mai azumi. Wannan mun yi su a baya, mun gan su, mun san kuma su wane ne su. Sannan a yau za mu yi magana ne akan abubuwan da ya kamata, ba wajibi ba ne mutum ya kiyaye su, amma yana cikin kamala na azumi mutum ya kiyaye waɗannan abubuwa ɗin. La'alla su waɗannan abubuwa ɗin in mutum ya kiyaye su za su taimaka masa wurin kaiwa zuwa ga samun haƙiƙanin abin da ake da buƙata mai azumi na haƙiƙa ya samu, wanda shine zai samu tsoron Allah. Wannan abubuwan ko su ne kamar haka. Na farko, makaruhi ne, ba a so, an ƙi mai azumi ya zama na cewa mene, sawa'un mai mata ne, mai aure kenan, ko kuma bayi da aure, makaruhi ne, an ƙi ya zama na cewa ya taɓi mace. Ba taɓawa mujarradin taɓawa ba, a taɓawa irin na sha'awa. Ko ma wani iri ne makaruhi ne mutum ya zama ya aikata wannan a matsayinsa ne mai azumi, an ƙi. Wannan na farko kenan. Sannan na biyu kuma makaruhi ne, an ƙi mutum ya zama na cewa ya sumbaci mace, shi ma wannan makaruhi ne. Sannan baya ga haka makaruhi ne, sawa'un mai aure ne ko mara aure, wannan makaruhi ne, an ƙi, ba a so mutum ya zama na cewa ya yi wasa da mace. Wasa irin na sha'awa, makaruhi ne wannan mutum ya yi wasa da mace. Jayyid. Waɗannan abubuwa guda uku makaruhi ne. Amma yaushe suke zama makaruhi? In mutum yana azumi, sannan kuma in ya zama na cewa ba ya yi su ne da niyyan ya yi inzali ba. Saboda in ya yi su ne da niyyan ya yi inzali, to wannan azuminsa ma ya lalace mutlaƙan. Ya lalata azuminsa, saboda ya yi niyyan karya azumi, saboda ya riga ya sani cewa shi mutum yana azumi in yayi inzali azuminsa ya karye, in dai ba a mafarki ba ne. To wannan kaga kenan wannan dole ne mutum ya kiyaye shi. Amma kuma abun da aka fi so mutum ya kiyaye shi ne kar ka kusanci wani abun da zai alakanta ka da mace ta fiskacin sha'awa.
Dole ne ka nisanci wannan in dai ka sani. Sannan wannan ƙin da aka yi yana da tsanani akan matasa, bi ma'ana akwai ƙi mai tsanani, an ƙi, makaruhi ne mai tsanani matashi ya zama ya aikata waɗannan abubuwa ɗin. Ma'ana shi babba al'amarinsa da sauƙi akan matashi, amma in mutum ya zama na cewa matashi ne, to karahan ta tsananta mutum ya zama na cewa ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ɗin. Sannan ko da ba matashi ba ne, akwai karaha mai tsanani in ya zama na cewa ya sani shi a ɗabi'ansa in ya aikata waɗannan abubuwan yana jawo masa inzali misali. Makaruhi ne mai tsanani, wannan makaruhi ne mai tsanani zai iya kaiwa zuwa ga ya lalata masa azuminsa in ya zama na cewa ya sani ɗabi'ansa ne haka. Amma in ya san cewa ba ɗabi'ansa ba ne haka, to aikatawan ko da ba zai kai shi zuwa ga inzali ba, makaruhi ne, ba a so, an ƙi ya aikata hakan. Wannan kenan na farko. Sannan kuma abu na biyu da ya kamata mai azumi ya kiyaye shine shaƙan turare. Yana da kyau mai azumi idan yana azumi ya zama na cewa ya nisanci turare, kar ya riƙa shaƙan turare, wannan makaruhi ne. Sawa'un ba bambanci kenan ya zama na cewa turaren zai shaƙe shi ne ta hanyar ganyayyaki, tunda mun sani akwai ganyayyaki masu ƙamshi. Shaƙansu makaruhi ne, ba a so a matsayinka na mai azumi ka riƙa kusantan su, ka riƙa kusantan irin wannan kana shaƙa. Sannan ko kuma ya zama na cewa turare irin wanda mutum yake fesawa a jikinsa ko wanda yake shafawa a jikinsa, wannan shi ma mai azumi makaruhi ne ya shaƙe shi. Wannan kenan, ina fatan ya zama an fahimta. Sawa'un na ɓangaren abin da ya shafi ɗabi'a ne ta ɓangaren ganyayyaki da sauransu ko furanni, ko kuma abin da ya shafi ba wannan ba, ko kuma turare na ruwa da mutum yake fesawa ko na hayaƙi, shaƙan turare mutlaƙan makaruhi ne. Wannan a matsayinka na mai azumi kenan. Sannan har da miski a ciki, shi ma wannan shaƙansa haramun ne tunda yana cikin turare. Sannan abu na uku wanda yake cikin abubuwan da suke makaruhi ne, duk da wannan abu ne da muna yawan fama da shi musamman a cikin azumi lokacin da ake fama da rana. Wani abu ne? Shine makaruhi ne mutum a matsayinsa na mai azumi ya jiƙa tsumma ko ya jiƙa rigansa sai ya sa rigan a jikinsa. Tunda ka san in ana rana azumi ta yi wuya ya yi wuya, mutum zai ce to yanzu bari ya je ya tsoma rigansa a ruwa sai ya zo ya sa rigan a jikinsa saboda ya samu sauƙi. Ko kuma ya jiƙa tsumma sai ya zo ya kewaye kansa da shi, wannan ko ya lulluɓe kansa da shi, ko ya ɗaura fiskansa da shi, ko abin da ya kama da haka. Almuhim ka jiƙa tsumma ka sa a jikinka, shi ma wannan makaruhi ne. To kaga wannan shi ma yana da matuƙar muhimmanci mutum ya zama ya kiyaye shi. In kana azumi to yana da kyau ka kiyaye waɗannan al'amura ɗin, kar ka jiƙa tsumma ka zo ka sa a jikinka, ko ka jiƙa tufafinka ka sa a jikinka domin ka samu sauƙi, saboda wannan shi ya fi sauƙin aiwatarwa, balma muna aikatawa ɗin. Saboda za ga in rana aka yi zafi mutum zai je in ma ya nemi wuri mai sanyi ya kwanta, ko kuma a'a ya nemi wani abu ya jiƙa sai ya sa a jikinsa, wannan shi ma makaruhi ne. Sannan haka cire haƙwara, cire haƙori makaruhi ne shi ma. In mutum cire haƙori ta kama shi, to son samu shine yayi haƙuri sai an sha ruwa ko kuma da daddare kafin ya zama an ɗau azumi. Amma in ya zama na cewa an ɗauki azumi, to wannan shi ma makaruhi ne. Waɗannan abubuwan ba haramun ba ne mutum ya aikata su, a'a ana dai so, inda so samu ne mutum ya nisance su, kar ya aikata su, domin waɗannan ire-iren waɗannan ba mamaki su ne za su kai shi zuwa ga samun haƙiƙanin abun da ake buƙata a azumi, wadda zai samu kansa a cikin masu aikata azumi na haƙiƙa, ba kawai ya wadatu da azumin fiqihu ba. Insha Allah ta'ala muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu, sannan kuma ya sanya mu a cikin bayinsa waɗanda ba za su aikata wani abu ba face sai sun san hukuncin Allah akan wannan abu ɗin. Insha Allah ta'ala za mu dakata a nan, sai kuma in mun haɗu a karatu na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.